Nake so mu gane, wallahi kaga duniyan nan gudu take kullum, kuma ba za ta daina gudu ba. Idan ka ce za ka ringa biye mata kana binta, to kai ne za ka wahala, kai ne za a bakka. Kafin a yi ki sai da aka yi shekaru dubbai, kuma bayan kin tafi za a ci gaba da wannan shekarun har sai lokacin da Allah ya rubuta duniya za ta ƙare. Kuma abin da kika yi a nan, sakamakonsa shine zai kai mu asalin gidan namu. Nan ne za mu je mu zauna, sakamakon ya zamanta ko aljanna ko a me ake kira ga wuta.
Akasin haka.
Wato abin da yake faruwa na maganar rashin wadatan zuci da kwaɗayin nan ya sa 'yan matan nan, a yi haƙuri, a yi haƙuri, ba ina so wai ko in kushe da an ga yarinya da iPhone ko an ga yarinya da motar miliyoyi ko an ga yarinya tana yawan zuwa Saudi ko Dubai a ce wai ga ta hanyar da bai da kyau ta samu ba ne, ba wannan ba ne. Amma akwai abin da, Malam Rayyan, kai kana gani ka san hankali ma ba zai ɗauka ba. Yarinya ga yanayin gidansu, wata ma fa sai ka tarar da ta ma bar gidan nasu, ba a gidansu ma take zama ba, ta fi ƙarfin zama a wannan gidan. Kai, wata ma sai ka tarar da ita ke ɗaukan nauyin gidan nasu, kuma an san cewa yarinyar nan ba ta da wannan kuɗin da ko jari ko sana'an da za a ce tana yin wannan, amma tun da yanzu tana ɗaukan nauyin gidansu, ka gane, sai ka tarar da ba ma mai mata faɗa.
Ko hoto ba ta yi a jikin gidansu.
To, ko hoto ba za ta yi a gidansu ba, saboda ita ta raina wannan gidan nasu. Duk da haka zan dawo kan maganan mazan. Ina mazan da ke kewaye da wannan? To, abin da nake so mu gane, wallahi kaga duniyan nan gudu take kullum, kuma ba za ta daina gudu ba. Idan ka ce za ka ringa biye mata kana binta, to kai ne za ka wahala, kai ne za a bakka. Kafin a yi ki sai da aka yi shekaru dubbai, kuma bayan kin tafi za a ci gaba da wannan shekarun har sai lokacin da Allah ya rubuta duniya za ta ƙare. Kuma abin da kika yi a nan, sakamakonsa shine zai kai mu asalin gidan namu. Nan ne za mu je mu zauna, sakamakon ya zamanta ko aljanna ko a me ake kira ga wuta.
Akasin haka.
Wato abin da yake faruwa na maganar rashin wadatan zuci da kwaɗayin nan ya sa 'yan matan nan, a yi haƙuri, a yi haƙuri, ba ina so wai ko in kushe da an ga yarinya da iPhone ko an ga yarinya da motar miliyoyi ko an ga yarinya tana yawan zuwa Saudi ko Dubai a ce wai ga ta hanyar da bai da kyau ta samu ba ne, ba wannan ba ne. Amma akwai abin da, Malam Rayyan, kai kana gani ka san hankali ma ba zai ɗauka ba. Yarinya ga yanayin gidansu, wata ma fa sai ka tarar da ta ma bar gidan nasu, ba a gidansu ma take zama ba, ta fi ƙarfin zama a wannan gidan. Kai, wata ma sai ka tarar da ita ke ɗaukan nauyin gidan nasu, kuma an san cewa yarinyar nan ba ta da wannan kuɗin da ko jari ko sana'an da za a ce tana yin wannan, amma tun da yanzu tana ɗaukan nauyin gidansu, ka gane, sai ka tarar da ba ma mai mata faɗa.
Ko hoto ba ta yi a jikin gidansu.
To, ko hoto ba za ta yi a gidansu ba, saboda ita ta raina wannan gidan nasu. Duk da haka zan dawo kan maganan mazan. Ina mazan da ke kewaye da wannan? To, abin da nake so mu gane, wallahi kaga duniyan nan gudu take kullum, kuma ba za ta daina gudu ba. Idan ka ce za ka ringa biye mata kana binta, to kai ne za ka wahala, kai ne za a bakka. Kafin a yi ki sai da aka yi shekaru dubbai, kuma bayan kin tafi za a ci gaba da wannan shekarun har sai lokacin da Allah ya rubuta duniya za ta ƙare. Kuma abin da kika yi a nan, sakamakonsa shine zai kai mu asalin gidan namu. Nan ne za mu je mu zauna, sakamakon ya zamanta ko aljanna ko a me ake kira ga wuta.
Akasin haka.
Wato abin da yake faruwa na maganar rashin wadatan zuci da kwaɗayin nan ya sa 'yan matan nan, a yi haƙuri, a yi haƙuri, ba ina so wai ko in kushe da an ga yarinya da iPhone ko an ga yarinya da motar miliyoyi ko an ga yarinya tana yawan zuwa Saudi ko Dubai a ce wai ga ta hanyar da bai da kyau ta samu ba ne, ba wannan ba ne. Amma akwai abin da, Malam Rayyan, kai kana gani ka san hankali ma ba zai ɗauka ba. Yarinya ga yanayin gidansu, wata ma fa sai ka tarar da ta ma bar gidan nasu, ba a gidansu ma take zama ba, ta fi ƙarfin zama a wannan gidan. Kai, wata ma sai ka tarar da ita ke ɗaukan nauyin gidan nasu, kuma an san cewa yarinyar nan ba ta da wannan kuɗin da ko jari ko sana'an da za a ce tana yin wannan, amma tun da yanzu tana ɗaukan nauyin gidansu, ka gane, sai ka tarar da ba ma mai mata faɗa.
Ko hoto ba ta yi a jikin gidansu.
To, ko hoto ba za ta yi a gidansu ba, saboda ita ta raina wannan gidan nasu. Duk da haka zan dawo kan maganan mazan. Ina mazan da ke kewaye da wannan? To, abin da nake so mu gane, wallahi kaga duniyan nan gudu take kullum, kuma ba za ta daina gudu ba. Idan ka ce za ka ringa biye mata kana binta, to kai ne za ka wahala, kai ne za a bakka. Kafin a yi ki sai da aka yi shekaru dubbai, kuma bayan kin tafi za a ci gaba da wannan shekarun har sai lokacin da Allah ya rubuta duniya za ta ƙare. Kuma abin da kika yi a nan, sakamakonsa shine zai kai mu asalin gidan namu. Nan ne za mu je mu zauna, sakamakon ya zamanta ko aljanna ko.
Ko a me ake kira ga wuta.
Akasin haka.
Wato abin da yake faruwa na maganar rashin wadatan zuci da kwaɗayin nan ya sa 'yan matan nan, a yi haƙuri, a yi haƙuri, ba ina so wai ko in kushe da an ga yarinya da iPhone ko an ga yarinya da motar miliyoyi ko an ga yarinya tana yawan zuwa Saudi ko Dubai a ce wai ga ta hanyar da bai da kyau ta samu ba ne, ba wannan ba ne. Amma akwai abin da, Malam Rayyan, kai kana gani ka san hankali ma ba zai ɗauka ba. Yarinya ga yanayin gidansu, wata ma fa sai ka tarar da ta ma bar gidan nasu, ba a gidansu ma take zama ba, ta fi ƙarfin zama a wannan gidan. Kai, wata ma sai ka tarar da ita ke ɗaukan nauyin gidan nasu, kuma an san cewa yarinyar nan ba ta da wannan kuɗin da ko jari ko sana'an da za a ce tana yin wannan, amma tun da yanzu tana ɗaukan nauyin gidansu, ka gane, sai ka tarar da ba ma mai mata faɗa.
Ko hoto ba ta yi a jikin gidansu.
To, ko hoto ba za ta yi a gidansu ba, saboda ita ta raina wannan gidan nasu. Duk da haka zan dawo kan maganan mazan. Ina mazan da ke kewaye da wannan? To, abin da nake so mu gane, wallahi kaga duniyan nan gudu take kullum, kuma ba za ta daina gudu ba. Idan ka ce za ka ringa biye mata kana binta, to kai ne za ka wahala, kai ne za a bakka. Kafin a yi ki sai da aka yi shekaru dubbai, kuma bayan kin tafi za a ci gaba da wannan shekarun har sai lokacin da Allah ya rubuta duniya za ta ƙare. Kuma abin da kika yi a nan, sakamakonsa shine zai kai mu asalin gidan namu, nan ne za mu je mu zauna, sakamakon ya zamanta ko aljanna ko a me ake kira ga wuta.
Akasin haka.
Wato abin da yake faruwa na maganar rashin wadatan zuci da kwaɗayin nan ya sa 'yan matan nan, a yi haƙuri, a yi haƙuri, ba ina so wai ko in kushe da an ga yarinya da iPhone ko an ga yarinya da motar miliyoyi ko an ga yarinya tana yawan zuwa Saudi ko Dubai a ce wai ga ta hanyar da bai da kyau ta samu ba ne, ba wannan ba ne. Amma akwai abin da, Malam Rayyan, kai kana gani ka san hankali ma ba zai ɗauka ba. Yarinya ga yanayin gidansu, wata ma fa sai ka tarar da ta ma bar gidan nasu, ba a gidansu ma take zama ba, ta fi ƙarfin zama a wannan gidan. Kai, wata ma sai ka tarar da ita ke ɗaukan nauyin gidan nasu, kuma an san cewa yarinyar nan ba ta da wannan kuɗin da ko jari ko sana'an da za a ce tana yin wannan, amma tun da yanzu tana ɗaukan nauyin gidansu, ka gane, sai ka tarar da ba ma mai mata faɗa.
Ko hoto ba ta yi a jikin gidansu.
To, ko hoto ba za ta yi a gidansu ba, saboda ita ta raina wannan gidan nasu. Duk da haka zan dawo kan maganan mazan. Ina mazan da ke kewaye da wannan? To, abin da nake so mu gane, wallahi kaga duniyan nan gudu take kullum, kuma ba za ta daina gudu ba. Idan ka ce za ka ringa biye mata kana binta, to kai ne za ka wahala, kai ne za a bakka. Kafin a yi ki sai da aka yi shekaru dubbai, kuma bayan kin tafi za a ci gaba da wannan shekarun har sai lokacin da Allah ya rubuta duniya za ta ƙare. Kuma abin da kika yi a nan, sakamakonsa shine zai kai mu asalin gidan namu, nan ne za mu je mu zauna, sakamakon ya zamanta ko aljanna ko a me ake kira ga wuta.
Akasin haka.
Wato abin da yake faruwa na maganar rashin wadatan zuci da kwaɗayin nan ya sa 'yan matan nan, a yi haƙuri, a yi haƙuri, ba ina so wai ko in kushe da an ga yarinya da iPhone ko an ga yarinya da motar miliyoyi ko an ga yarinya tana yawan zuwa Saudi ko Dubai a ce wai ga ta hanyar da bai da kyau ta samu ba ne, ba wannan ba ne. Amma akwai abin da, Malam Rayyan, kai kana gani ka san hankali ma ba zai ɗauka ba. Yarinya ga yanayin gidansu, wata ma fa sai ka tarar da ta ma bar gidan nasu, ba a gidansu ma take zama ba, ta fi ƙarfin zama a wannan gidan. Kai, wata ma sai ka tarar da ita ke ɗaukan nauyin gidan nasu, kuma an san cewa yarinyar nan ba ta da wannan kuɗin da ko jari ko sana'an da za a ce tana yin wannan, amma tun da yanzu tana ɗaukan nauyin gidansu, ka gane, sai ka tarar da ba ma mai mata faɗa.
Ko hoto ba ta yi a jikin gidansu.
To, ko hoto ba za ta yi a gidansu ba, saboda ita ta raina wannan gidan nasu. Duk da haka zan dawo kan maganan mazan. Ina mazan da ke kewaye da wannan?